الحمد لله الذي اصطفى ذاته الأحدية واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابع الحقيقة. اللهم ارضي عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النظر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لهدرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الهادي إبراهيم ابن الهادي عبد الله نياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر الباري الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأود ابن الشيخ محمد الثاني مي إشرينيا بكروا، أرضاه أن بهم رضا الأبد، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya nuna mana wannan rana, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu na diwanin maulanmu sahibul waqti Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi Niyas a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugaban mai daraja, shehinmu mai alfarma, maulanmu a Sheikh Ibrahim Alfarhul Abad, dan maulanmu Shehu Muhammad Sani mai ishiriniya baƙin ruwa, jikan maulanmu Shehu Abubakar mijin yau baƙin ruwa, wanda take nan sabon garin Gadan Rimin Auzunawa kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Najeriya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna cikin wannan izifi na uku, Salwatu Shujun fi madihi annabi al-ma'mun sallallahu alaihi wasallam, inda za mu tashi harafu sadi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa: tamamul ataya wal mawahib lan tuhsa, bulughu risalati shafi'i ila al-aqsa. Tamamul ataya, cika-cikan baye-baye na halarar Ubangiji ko na Ubangiji, cikakkun kyautoci na Ubangiji, kyauta-kyauta ta Ubangiji, wal mawahibi da baiwa ta Ubangiji, lan tuhusa ba ta ƙididdiguwa. Ko ka ce, tamamul aɗaya wal mawahibi, cikar baye-bayen Ubangiji da kyauta ta Ubangiji, ba komai ba ne, bulughu risalati shafi'i ilal aqsa, shine wato isar da saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda shine mai ceton bayi, ilal aqsa, zuwa mafi nisan duniya, sallallahu alaihi wasallam.
Tamamul adaya, cikar kyauta da baiwa, wal mawahibi, da baye-baye dai, lan tuhsa. To a nan babun ba abubuwa ba ne da za a iya ƙididdige su. Sai Shehu ya kawo maka, to wani kalar baiwa ne wannan wa'inda ba za su ƙididdigu ba? Wani kalar baye-baye ne wanda ba za su ƙididdigu ba? Sai ce bulughu risalati shafi'i, isar da saƙon shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da gamewar saƙon manzan Allah na wannan aiki na annabta, ilal aqsa, zuwa mafi nisan wajaje, zuwa mafi nisan duniya. Yau wannan saƙon na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan saƙon na musulunci da imani, wannan saƙon na sunnan manzan Allah da alƙur'ani, yau ba inda bata isa ba, yau ba inda bata je ba. Kuma dukkanin baiwa Allah ya tare ta a cikin musulunci, dukkanin baiwa Allah ya tare ta a cikin imani. In mutum Allah ya mai komai amma ba a bashi sirrin musulunci da imani ba, in mutum Allah ya mai arzikin duniya da arzikin lahira amma Allah bai bashi ikon karɓar saƙon manzan Allah ba, ko saƙon annabi bai isa gare shi ba, to wannan mutumin arziki asara ta duniya ta lahira ta tabbata a kansa. A'a, arziki da baiwa tana tabbatuwa ne da karɓar saƙon Annabi Muhammad Rasulullahi. Arziki da baiwa yana tabbatuwa ne ko kuma ya tabbata da imani da tabbatuwa a cikin musuluncin manzon Allah. Arziki da baiwa yana tabbatuwa ne da tsayuwa da kafuwa a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da karɓar saƙon manzon Allah hannu biyu. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya jinjina sha'anin manzon Allah, ya jinjina lamarin manzon Allah, sai ya ga irin baiwar da Allah ya yi wa halittar duniya baki ɗaya da manzon Allah. Sai ya ce to tamamul adaya wal mawahibi lan tusa, kaga cikar baya bayan Ubangiji, wal mawahibi, da dukkanin baiwa dai ta Ubangiji, lan tuhsa, babu wani ɗaya da zai iya ƙididdigewa ko ya iyakance ta. To kamar ka tambaye, to wani kalar baiwa ce ta Ubangiji, wani kalar baye-baye ne na Ubangiji, da wani kalar kyautoci ne na Ubangiji? Sai ce in baka sani ba, bara ka ji ɗayan wanda a iya ɗayan nan babu wanda ya isa ya kewaye da abin da Allah ya zuba a cikinta. Sai ce bulugu risalati shafi'i ilal aqsa, isa matuƙa da isar kai war saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mai ceton dukkanin halitta, ilal aqsa, zuwa mafi ƙarshen duniya, mafi nisan duniya. Dama yana daga cikin balagar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ka gani ya kawo maka baiwar Ubangiji wadda ba za ta ƙididdigu ba, tunda ya ce maka akwai baiwoyin da yawa, to sai kawo maka guda ɗaya, sai ce bulu risalati shafi'i, isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ilal aqsa, zuwa mafi nisan duniya. Waye? Yace ash-shafi'i, manzan Allah. To duniya da lahira ta samu da annabi, arziki da alkhairi ya samu da manzan Allah, kyauta da baiwa ta samu da manzan Allah. To da bayyanuwar manzan Allah da zuwan manzan Allah da kasantuwar manzan Allah wanda yake ɗauke da sirrin Ubangiji, wanda yake ɗauke da tallan tauhidin Ubangiji tare da tsamo halitta daga halaka zuwa a kai su ga tsira. To bara ka ji, sai Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa fa arshadana lil Mustafa wa widadihi wa nazkuruhu shauqan ilayhi bila ihsa. Fa arshadana, mun samu shiriya ne da manzan Allah. Manzan Allah shine wanda ya shiryar da mu. Wa widadihi, soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce wato mafakanmu. Soyayyen manzan Allah ita ce matseranmu. Soyayyen manzan Allah Ita ce abin da muke tsaya a kanta. Soyayyar manzon Allah ita ce abin da ba ma waige a cikinta. Fa arshadana lil Mustafa, mun samu shari'ar Ubangiji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya yi shari'a ba da manzan Allah ba. Wa widadihi, kuma mun samu shari'a da soyayya Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba arzikin da ya wuce yau mutum ya gan shi a cikin tutan musulunci. In Allah ya saka ka a cikin tutan musulunci, ba arzikin da ya wuce ga kan musulmi ka zama mumini. Ba arzikin da ya wuce kana mumini a same ka da cikakkiyar ratsatsiyar soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutum ya gama arziki, ba baiwar da ta wuce wannan. To Annabi shine wanda ya zo da baiwa, shine cikar baiwa, cikar baiwar Ubangiji ta tabbata a cikin Annabi wanda ya isar da addinin Allah zuwa mafi nisan duniya, zuwa duniya baki ɗaya. Kuma da wannan saƙon na manzan Allah, bulugu risalata shafi ɗin nan, to da wannan saƙon na manzan Allah fa arshadana, muka shirya. Da wa muka shirya? Lil Mustafa, da Annabi abun zaɓin Allah, wa widadi, da soyayyarsa, da wa'annan abubuwan muka shirya. Allah mun gode. Wa nazkuruhu shauqan ilaihi, kuma muna ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida me muke ambatan Annabi? Shehu ya ce shauqan ilaihi, sabida tsantsar soyayyanmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sabida tsantsar kwaɗayinmu da shauƙin ranmu da zuciyanmu zuwa gare shi. Sabida haka da'iman muke ambatan Annabi, sabida haka da'iman ba mu da zance in ba nasa ba, sabida haka da'iman ba ma waige, ba ma duba in ba a cikinsa ba sallallahu alaihi wasallam. To duka muna yi ne sabida me? Shauƙan ilaihi, begantuwarmu da soyuwar zuciyarmu da ranmu da kawukanmu zuwa ga Annabi, shi isa da'iman muke ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bila ihsa, kuma irin ambatan manzon Allah da muke, irin soyayyar annabin da muke, soyayya ce da ambatan da mai ƙididdiga bai isa ya iya ƙididdige ta ba. Soyayya ce da ambato da mai lissafi bai isa ya iya lissafa ta ba. Soyayya ce da ambatan da mai ƙidaya bai isa ya iya ƙidayawa ba. Sabida duk sakandin minti a cikin ambatan Annabi muke, duk sakandin minti a cikin samun taraki muke tare da hauhawa a cikin soyayya Annabi Muhammadu Rasulullahi. Son da muke wa Annabi a cikin wannan sakan ɗin, to sakan ɗin da zai biyo bayansa, soyayyar da muke wa Annabi a cikin sakan ɗin da ya gabace shi ya ninka. Duk sakan ɗin minti son mu da Annabi ƙaruwa yake. Muna son Annabi cikin wannan sakan ɗin, to sakan ɗin da zai biyo bayan wannan sakan ɗin ya ninka, ya ruɓanya irin soyayyar da muka yi wa Annabi a cikin sakan ɗin da ya gabace shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrim azim. Allah ya ban mu da Annabi. Allah ya ƙara narkar da mu a cikin Annabi. Ya ƙara raya mu, ya kashe mu a cikin son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna son Annabi, muna alfahari da manzan Allah. To fa arshadana lil Mustafa wa widadihi wa nazkuruhu shauqan ilaihi bila ihsa. Fa arshadana, mun samu shiriya da manzan Allah ne, wa widadihi, kuma mun samu shiriya da soyayya Annabi Muhammadu. Arziki da baiwa ta tabbata. Wa nazkuruhu, muna ambatan manzan Allah, shauqan ilaihi, saboda tsantsar soyayyan mu da manzan Allah da mararin zuciyar mu zuwa gare shi, bila ihsa, soyayyar da muke mai da shauƙin da muke gare shi, to ba abu ne wanda za a iya ƙididdigewa ba. Wai shin ma wai ka san wa ma muke so ɗin nan? Shin ka san wa muke ambato ɗin nan? Shin ka san waye wanda shi ya shiryar da mu? Shin ka san waye da shiryarsa muke alfahari? In baka san shi ba, bara ka ji. Nabiyul huda khairul wara shafi'ul bara faminka nawalul kulli man amma aw khassa. Shine nabiyul huda, shi wani annabi ne, annabin shari'a.
Khairul wara shine mafi alherin talikai baki ɗaya. Shafi'ul bara, annabi shine mai ceton dukkanin talikan Allah, shine mai ceton dukkanin talikai baki ɗaya. Faminka nawalul kulli, dukkanin wani baye-baye to daga kai ne. Man amma, baiwar da ta game, au khassa, ko kuma baiwar da Allah ya keɓance ta zuwa wasu bayan Allah daban, keɓantacciyar baiwa, to duka daga annabi ne. Ka san wa muke so? Ka fahimci wa muke ƙauna? Ƙwaƙwalwarka da hankalinka ta riskar da kai? To in ba ta riskar da kai ba, masoyinmu, abin ƙaunanmu, abin shauƙantuwanmu da ambatanmu a kowane lokaci, to shine nabiyul huda, shine annabin shiriya, shiryayye abin shiriya, shiryayye da shirin Allah, shiryayyen da ya saita duniya, shiryayyen da ya shirya halitta Allah baki ɗaya, shiryayyen da babu wanda ya shirya ba da tsayuwa a cikinsa ba tare da binsa ba, annabi Muhammad Rasulullah. To wallahi shi muke so, shi muke ƙauna, kuma shi muke ambato. In baka gane ba dai, to khairul wara, annabi fiyayyen talikai, fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, to shi muke so kuma shi muke ambato a kowane lokaci. Shafi'ul bara, kuma in baka fahimta ba, na ƙara fito maka da abun wanda muka dawwama a cikinsa, muka rayu muka mutu a cikin ambatansa da soyayyansa, shine mai ceton dukkanin halitta Allah, shine babu wanda zai tsira a wajen Allah in ba da shi ba, shine wanda Allah baya duban bawa in ba tare da ya zo mai da annabi ba. To wannan shine abun son mu, shine abun ambatan mu, shine wanda ya shiryar da mu, da soyayyarsa da shiryarsa muka shirya, da isar aikensa da saƙonsa zuwa gare mu muka hau hanyar daidai, shine annabi Muhammadu Rasulullahi. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya mu da manzon Allah. Alauta jami'al mursalina jalalatan fa anta rasulul kainati walan tuhsa. Alauta ya rasulullahi, ka ɗaukaka bisa jami'al mursalina jalalatan, jalalaka ya rasulullahi, haibarka da tsantsar buwayarka da kwarjininka da matsayinka, to ya ɗaukaka a bisa wa jami'al mursalina, baki ɗaya manzannin Allah. Yau in an zo manzan Allah an tike girma, yau in an zo manzan Allah an je maƙurar girma, yau in an zo ana batun manzan Allah an je Sidratul Muntaha ɗin da babu wani halitta, babu wani mahaluki da yake iya motsi. Shi isa in ana batun manzan Allah, Shehu ya ce ka rabu da zancen kowa. Shehu ya ce in ana batun manzan Allah ba a magana kaya kaya, ba a magana wane da wanci. To in ana magana girma, to in aka ambaci annabi an kai ƙarshen girma. In ana maganan matsayi, in aka ambaci manzan Allah an kai ƙarshen matsayi. To manzan Allah ya ɗaukaka bisa ɗaukaki ko burbushin dukkanin gabaki ɗaya manzanni, wajen girma da buwaya, wajen kwarjini da haiba da matsayi, sallallahu alaihi wasallam. Fa anta rasulul kainati walan tuhsa. Shehu ya ce fa anta, haƙiƙa ya rasulullahi, kai rasulul kainati, kai jakadan Ubangiji ne wanda Allah ya turo zuwa dukkanin halitta Allah baki ɗaya. Walan tuhsa, ba ƙididdige, ba ƙididdiga fa a cikin girmanka, ba ƙididdiga a cikin aikenka. Aikenka ya game kowa, girmanka ya fifici na kowa, sallallahu alaihi wasallam. Walan tusa, ba a iya ƙididdigewa, ai fil ka'inatin, ai a cikin talikan dai. Sallallahu alaihi wasallam. Alauta jami'al mursalina jalalatan fa anta rasulul ka'inati walan tuhsa. Alayka salatullahi summa salamuhu min zati. Salatin amincin Allah, salatin Allah da aminci su tabbata a gare ka ya rasulullahi. Salati da amincin Allah su tabbata a gare ka ya rasulullahi. Min zati, salatin ya zo daga zatin Allah, haƙƙin zati, Kuma in salatin ya zo daga zatin Ubangiji, sauka a haƙiƙanin zatin da Allah yake madadi a cikin wannan zatin. Lil Mustafa, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, nassa, kuma a bayyane. Alayka salat alaihi salatullahi summa salamuhu yuqarribu nil mahi dalal allazi khussa. Salatin Allah da amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, albarka wannan salatin, yuqarribu nil mahi dalali. Almahi dalali, annabi wanda yake Muhammadul Mahi, mai share kafirci da bata da son zuciya da munafunci da gulma, to ya tafiyar da dukkanin wani datti daga cikin zuciyata, kuma yuqarribuni, ya kusantar da ni zuwa gare shi, allazi khussa, kuma ya sanya ni a cikin keɓantattun masoyansa ‘yan fadarsa. Allah ya washe mu ma Allah ya mana albarka wannan salatin. Allah ya kusantar da Gausi radiyallahu ta'ala anhu zuwa ga manzo Allah, wanda manzo Allah shine mai shafe kafirci, wanda shine yake keɓantar bayi da dukkanin arziki da kusanci baki ɗaya. Alayhi salatu llahi summa salamuhu, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma al'ali, tare da alayensa, wa sahabi, da sahabbansa, alkiramin masu girma, wa man ausa, da wanda ya musu wasiya, su ne sahabbai da tabi'ai. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu fahimta da ganewa, Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah. Allah ya sa annabi ya yadda da mu. Allah ya sa annabi ya yadda da mu. Allah ya sa annabi ya yadda da mu. Allah ya sa mu cikin masoya annabi na haƙiƙa. Allah ya sa mu cikin masoya annabi na gaske. Allah ya sa mu cikin masoya annabi na gaske. Allah ka shaida muna son annabi. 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 Allah ka sa mutuwan mu ta zo da mutuwar iyayenmu, annabi ya zo kan gawan mu. A zariran mu muna kallon sa. Allah ya sa ya mana sallah, ya zamanto da shi muke ɗeba kewa a kabarin mu. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Walan mu Shehu mai zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja mana da kwanansa, ya masa luɗufi mai albarka. Iyalansa duka Allah ya ƙara musu lafiya. Sai da mu Allah ya ƙara mata lafiya, ya mana kwananta, ya mata luɗufi mai albarka. Albarka annabi sallam. Ɗan uwana yana can, Allah ya taimake shi cikin harkokinsa, ya masa luɗufi mai albarka da alkhairi, ya bunƙasa arzikinsa da sha'aninsa. Albarka annabi, ya haɗa shi da mutanen arziki, ya ɗauke mai dukkanin wata fitina da abin ƙi, saboda sirrin shugaba annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan makaranta tamu da wannan zawiya tamu, Allah ya kafa mana ita hissan wa ma'anin zahiran wa batinan. Allah ya kafa mana ita zahiran wa batinan, hissan wa ma'anin, dukkanin alkhairi Allah ya kawo mana, akasin haka Allah ya ɗauke mana. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, filaye Allah ya mallaka mana su a kusa. Albarka annabi sallallahu. Allah ya hore mana karatuttukan, ya yassare mana sanin larabci da dukkanin sauran ilimai, ya hore mana nahwu da sarhu da dukkanin wani karatu na larabci. Allah ya hore mana duk wani abu mai mana wahala, Allah ya yassare mana cikin karatuttuka da rayuwa. Wannan hali da ake ciki Allah ya ɗauke mana, Allah ya raba mu, Allah ya ɗauke mana, ya ɗauke al'ummar musulmi, Allah ya ba mu da imanin mu, ya ba mu fahimta da hazaƙa da ƙoƙari, ya cire mana kasala da lalaci. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa mu rayu cikin imani, mu mutu cikin imani, ya haɗa mu da mutanen arziki zahiran wa batinan. Albarka annabi sallam. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على
محمد الفاتح
ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر من دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله الله الله. لا إله إلا الله الله الله. لا إله إلا الله الله الله، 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 لا إله إلا الله الله، لا إله إلا الله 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 الله الله، لا إله إلا الله
لا يا الله، لا إله إلا الله
الله الله،
لا إله إلا الله.
Ya lallahu, ya lallahu,
يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu, يا lallahu,
الله.
Ya lallahu.
Allah.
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 Ya lallahu.
Allah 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 Allah.
Ya lallahu.
Ya lalla.
Ya lallahu.
Ya lalla.
Ya lallahu.
Ya lalla.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lalla.
Ya lallahu.
Ya lalla.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lallahu.
Ya lalla.
Ya lallahu. Ya lallahu.
Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Ya lallahu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.